Shinkafa yanzu fa tana ta gudu, tana ta haurawa, kar ta je ta saman mana da rashin tsaron da ya wuce wannan. Kuma ba za mu fasha gari da gyaɗa ba, shinkafa za mu ci. Kar ma ka ce mana wai akwai garin rogo da gyaɗa na naira 30. A kai haka aka kawo ka kai daman an turo ka ne ka zo ka ce mu sha garin rogo da
Kuna jin abin da ya faru a garin Kano. Labari mai sosa zuciya, labari mai tada hankali. Magidanci ne da ƙimarsa da darajarsa da kamalarsa. Idan ka gan shi bai saba maula ba, saboda yana da abin hannu, yanzu babu. Yawa yi gari rana ɗaya ba abin da za a ci a gidan shi. Yawa yi gari na biyu babu abin da za a ci a gidan shi. A rana ta uku shine fa ya tashi ya je ya samu mai awo, mai sai da awo hatsi, ya ce masa, wani ka yi ma Allah ka bani bashin kwano biyu na shinkafa, zan kawo maka kuɗin. Wannan ba Allah ya ce ka yi haƙuri, kayan nan mu ma ɗauko su muke, kuma idan muka ɗauko su ana ta karɓar bashin nan saboda halin da ake ciki, ni ma in an karɓa ba a biya, ka yi haƙuri ba zan iya baka ba. Haka bawan Allah nan ya koma gefe ya tsuguna ya shiru. Ashe akwai wani kusa da su, sai ya hango wannan bawan Allah yanda ya je ya tagumi, sai ya zo ya samu mai kanti ya ce, ah, wancan bawan Allah ba shi ba ne bawan Allah da na ji yana cewa dan Allah ka bashi kwano biyu na shinkafa zai biya? Ya ce eh shi ne, wallahi ba a biya ne an ba, ina bin bashi. Sai ce ba shi kwano biyu ni zan baka. Kun san abin da ya faru? An auna kwano biyun na abinci, an je an kan masa, an ce malam ga abincin nan. Wallahi tallahi ana zuwa na taba shi ya rasu. Allah ya ɗauki ran shi. Allah ya ɗauki rayuwar shi a gurin, zuciyar shi ta buga, ya koma ga Allah.